Ana taro ne na wani training ko na wani atisaye ko na wasu jami'an tsaro ko na wasu masu wasa ko na wasu suna haɗe tare, a wurin za a kwana, a wurin za a tashi, za a yi kwanaki, ba za ka iya koma wani gefe ba. Ana taro ne na aikin hajji, a Arfa a cakuɗe ake, a Mina a cakuɗe ake, a Muzdalifa a cakuɗe ake. Ya za mu yi? Irin waɗannan wurare duka ba ka iya samun privacy da kai kaɗanka, za a ce ba wanda ya ganka. Ya zan yi in yi ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai iya gwargwadon abin da zaka iya. In istata'ta alla yaraha ahadun fala yarayannaha. Duk ƙoƙarin da zaka yi kar kowa ya ga al'aurarka, kawai kai ƙoƙari. Amma sai ce masa iya gwargwadon kokarinka, abin da ya iya bayyana baka sani ba, tunda kuna cikin mutane, wani ya kwanta ya bacci saboda ya gaji, sai wani ɓangare na al'aurarsa ta bayyana. Wani dole inda ake zuwa makewayi kusa da inda mutane suke gani ne, don haka wani lokaci zai iya zama mutum ya ganka kora da kuskure, ko mutum ya ganka saboda ya zama masa dole. An fahimci wannan? To wannan sai ce iya gwargwadon yadda za ka iya ka kauce ma haka. Kar ka yi fitsari a gaban mutane saboda wai a kasuwa ne a cakuɗe ake. Ka yi ƙoƙari inda za ka yi nesa kar a ganka. In ya zama dole to ka yi ƙoƙarin yadda za ka killace kanka yadda iya gwargwadon iyawarka kenan. Shine ma'anar in istata'ta Allah ya raha ahadun fala yarayannaha. An fahimta? Muawiya bai tsaya a nan ba sai ya ce to ya Rasulullah, idan mutum shi kadai ne fa, idza kana ahaduna khaliyan, an gane? Idan ɗayan mu ya kasance shi kaɗansa ne fa, bi mana munfaridan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fallahu tabaraka wa ta'ala ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Sai ce nan kuma ai sai ka ji kunyar Allah. Ai ba a ce maka wai dama za ka rufe don mutane kaɗai ba, kar mutane su gani ne, za ka ji kunyar mutane ne saboda Allah ai. To yanzu kuma da ba mutanen aya shi kuma Allah sai ka ji kunyarsa. Yana nufi kenan idan har ya zamana kana killace ma, ba a so ka zama ballagaza da zaka buɗe al'aurarka a fili, kana ƙoƙarin kiyayewa, kenan ba za ka riƙa kwana tsirara haka kawai ba. Kenan don kana ɗaki ba za ka kwaɓe kanka ka zauna tsirara haka kawai ba, saboda za ka rinƙa jin kunyar Allah. To balle kuma idan wani yana wuri, balle kuma idan ibada ce. Ana fahimta? Shi yasa ya ce Allah ya fi cancantar a ji kunyarsa sama da mutane. Kenan ba za ka zo gaban Allah za ka yi ibada don ba kowa kuma sai ka ce ka buɗe al'aurarka ba. Wannan ya nuna sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na sallah cewa sai an suturce al'aura. An fahimta? Haka yau hadisi shi ma ya tabbata a matsayin hasan. Hadisi na gaba da muka ji daga Abu Darda. Shi Abu Darda'i sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda asalin sunansa bisa zance mafi rinjaye shine Uwaimir ibn Amir al-Ansari al-Khazraji. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbai da suka yi fice cikin sahabbai Ansarawa. Shi yana daga cikin na ƙarshe-ƙarshen waɗanda suka musulunta cikin mutanen Ansar, don bai musulunta ba sai bayan yaƙin Badar. Kusan duk ƴan uwansa sun riga sun musulunta, saura shi. Me yasa ya musulunta? Shine ɗan uwansa wanda suka haɗa uwa li ummi, Abdullahi ibn Rawaha, ya kai ziyara gidansa, sai je ya same shi bayan, sai ya samu gunkinsa. Shi kuma ya riga ya musulunta, ya ajiye gunkin lokacin shi yana mushriki, yana bautan gunki, sai ya karya gunkin, ya daddatse shi, sai ya ajiye shi a wurin, amma ya masa shimfiɗi, ya gyara shi, sai daddatse masa hannu da kai da ƙafa, sai tafi abinsa. Sai Abu Darda ya dawo, yana son ɗan uwansa, amma kuma ga shi kuma yana son Allahnsa ma. Tawa ba za su yi faɗa da ɗan uwansa akan wannan Allahn ba, wancan ya riga ya musulunta. Sai ya zo a gaban matarsa fa, sai ya tattaro ubangiji nasa, sai yana ka, amma kai ma ai akwai yawa, kana gani kai ba za ka ɗan haɗe kanka ba ma, yana zo na haɗa ka, kana ubangiji kuma yanzu gashi zan roƙe ka kuma yana har haɗe ka, yana har haɗa, yana ta guna guni. Sai matan ta ce inda zai Ta ce inda a ce zai iya da yayi. Ta ce na tabbatar inda zai iya da yayi, don ya kamata ya burge ka don ka ci gaba da bauta masa, amma tun da ya gagara ya nuna ba zai iya ba. In ko ba zai iya gyara kansa ba, suna gani kamar ba zai iya gyara ka ba. Kai, sai ji maganar matar nan tashi shi, sai wurgi da ubangijin. Yana tashi daga wurin kawai san bai sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kawo kaina. Shikenan ya zo ya karɓi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi, kuma ya zama ɗaya daga cikin mafi nagarta a cikin wato mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ansar. Ya dukufa ga karatun Alƙur'ani, kuma sai ya wuce da yawa daga cikin ƴan uwansa, har sai da ya zama cikin mutum hudun da Anas ya ce mutanen da suka haddace Ƙur'ani hadda mai kyau a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ran da aka gama saukarwa ranar su ma suka gama hadda, akwai Abu Darda a ciki. To kuma ya zama kuma mujahidi na gaske, don tun daga yaƙin Uhud da aka fara zuwa da shi ba a taɓa samun lokacin da ya fashi ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Duk inda annabi yake shi ma yana wurin, kai yana ma cikin na gaba gaba masu gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a ranar da aka yi yaƙin Uhud har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunansa, ya ce ni'mal faris Uwaymir, ya ce madalla da wannan mai doki ya yi aiki ya wajen kare ni lokacin da aka watsi. Haka Abu Darda kenan. Kuma sahabi ne wanda yake da tsantseni kuma da yawan ibada. Tun da ya musulunta sai dukufa akan ibada. Ka san akwai mutumin da ko kafirci zai da gaske zai yi, to irin wannan in ya musulunta fa da gaske zai yi. Dama shi yana son addini. In ka ga mutumin da ya riƙe addininsa sosai, to ka fi son yin masa wa'azi sama da wanda bai riƙe addininsa ba. So da wanda ya riƙe addini da gaske, dama shi so yake yi yayi addini, kawai dai yana yin na ɓata ne, wala yadinuna dinal haqq. To in kai masa wa'azi ya shiga musulunci sai ka sha mamaki, sai ya yi aiki sama da wanda shi da arha ka ɗauko shi. Shi dama bai damu da wani addinin ba, kawai dai ya samu wannan ne, in ya zo addinin ma sai dai ya yi a haka haka. To shi wannan sai ya zama ya riƙe addini da gaske. Da babban ɗan kasuwa ne, yana da jari sosai. Kawai sai ya ɗauki jarin ya sadakar da shi, ya ce gaskiya la tajtami'u tijaratun wa ibada. Ce wayannan abubuwan guda biyu ba za su haɗu tare ba. Ni kan na haƙura da kasuwa, ku je ku yi kasuwa, ni kawai in ɗan samu abin da zan ci. Ya dawo kawai ya fara ibada. Kullum ya wuni azumi ya kwana sallah. To a kansa ne ma kuka ji maganar Salman da muka taɓa karantawa a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa ƴan uwantaka tsakaninsa da Salman. Salman kuma babban malami ne, kuma shi ma irinsa ne masu yin addini da gaske. A sanadiyar addini ma da neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ƙasar su Farisa, yayi ta yawon duniya har sai da Allah ya haɗa shi da shi. Sai annabi ya ga dacewar su sai ya ce ku je, ku je tare. To shi kuma Salman da yake ya riga shi shiga musulunci, kuma shi yana da ilimi sama da nasa, ya fahimci addini saboda shi ya karanci, ya yi shirka, ya yi majusanci, ya zo kuma ya yi Ahlul kitabi kiristanci, sannan ya zo kuma ya musulunta. To kaga wayewarsa addini za ta fita wannan. Shi yasa da ya zo gidan Abu Darda, da ake annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, kowa yana shiga gidan kowa. Sai ya shigo gidan sai ya samu matar Ummu Darda, sai ya same ta yaga yaga, ba kitso kanta a wargaje, ba wanka, ba wanki, ba komi. Ya ganta a zaune ya ce ke ya na ganki irin haka, haka mace take zama? Ta ce a to wa zan yi kwalliyan, abokinka ba ruwansa da mace, abokinka sai ibada. Haka ni ma kawai shi yasa ba wani bukatan ɓata wa kaina lokaci. Abokinka ya wuni azumi ya kwana sallah. Sai ce zai ce shikenan bar ni da shi. Sai ya ce masa lokacin shi ma ya gidansa, sai ya ce masa ina zuwa abokina, yau zan zo mu kwana. Ya ce to sai ka zo. Yana isowa sai ya zo masa da rana. Sai shi Abu Darda ya sa aka yi abinci sai ya kawo, ana kawowa ya ajiye, sai ce ai sai ka ci. Ya ce ni na zo, ya ce wallahi sai ka ci.
To kuma ya san Salman ya fi shi ilimi, kuma ya san ba zai yi abu ba idan bai da hujja. Shike ne karya azumi, suka ci abinci. Dare yayi, za su kwana tare shi da bakon, shi da abokinsa. Yana zuwa za su kwanta, sai Salman ya sai shi Abu Darda wannan sai tashi ne ya sallah, ya ce koma ka kwanta, ba za ka yi sallar ba. Ba zai sallah ba, ya ce ba za ka yi ba. To shi kuma yana so ya zauna lafiya da abokinsa, sai ya koma ya kwanta. Tsakar dare sai ya tashi sai ce koma, ina ganin ka, ai koma, ba za ka yi sallah ba. Shike ne ya koma. Shi kuma ya saba kwana yake yi fa till down ana sallah. Yau gashi an kai rabin dare ba a yi ba, sai ya koma. Yana cikin bacci can sai shi da kansa Salman sai tashi sai ce tashi yanzu mu yi sallah. Lokacin ƙarshen dare an yi kusa da asuba, suka tashi suka yi alola suka yi sallah tare, sai suka fita wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je aka yi sallah asuba. To kaga wannan daga ji kasa akwai labari a bakin wa Abu Darda. Lokacin da suka gama duk wannan sai Salman ya ce masa kaga dama abin da ya kawo ni jiya ne na zo na ga matarka a wani yanayi, sai na fahimci ta ɗebe tsammani daga kai, ta cire wani tunanin haƙƙinta na matsayinta na matarka, saboda baka bata wani haƙƙi domin kai kullum kana ibada, kai ne sarkin sallah sarkin azumi. Ya ce to ba daidai ba ne. Ya ce da shi sum wa aftir, ka rinƙa yin azuminka yau, gobe kuma sai ka sha ruwa, sai zama goben na matarka ne, goben na gangan jikinka ne, goben na kasuwa ne, goben na sana'a ne, yau kuma na ibada, sai ka raba biyu. Sannan kuma sannan wasalli wa'ti ahlak, ka yi sallah da dare kuma ka tashi kuma ka je wajen iyalinka, ka je ka hira da ita, ka je ka bata lokaci, amma ka kwana kana sallah, a wannan ya saba mu sunna. Ya gaggawa masa wannan sai ya ce da shi abin da yasa na gaya maka wannan shine inna li rabbika alayka haqqan wa li jasadika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa. Ce Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka na kai sallah kai azumi, amma ba haƙƙinsa shi kaɗai ba ne. Wa li jasadika alayka haqqa, gangan jikinka ma yana da haƙƙi, don haka in kai azumi kuma ka sha ruwa don jikinka ya samu ƙarfi, in kai sallah kuma kai bacci don jikinka ya samu ƙarfi, haka gangan jikinka ma yana da haƙƙi, ba za ka cinye shi duka saboda ibada ba. Wa li ahlika alayka haqqa, iyalanka suna da haƙƙinka, iyalanka ƴaƴanka ka zauna ka hira da su ka ji bukatunsu, matarka ka bata lokaci ka hira da ita, amma ka cinye lokaci ma ibada gaba ɗaya ko ka cinye wa duniya gaba ɗaya baka ba matarka ba, a'a, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa, ka ba wa kowa haƙƙinsa, ka ba da haƙƙin Allah, kar ka rabu da harkar lahira, ka ba wa haƙƙin iyalanka, ka kuma ba da haƙƙin gangan jikinka. Kuna fahimta? Yana gama gaya masa wannan kalma, shi kuma abin yana ƙwaƙwalwarsa, amma fa ba zai samu nutsuwa ba sai ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana idar da sallah sai ya tashi ya dan irin rarrafa wannan zai je gaba kurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je tambaya. Yana zuwa sai Annabi sai ya je kusa da kunnensa, saboda ya san me zai tambaya. Yana zuwa sai ya ce masa inna li rabbika alayka haqqan wa li jasadika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu kama qala Salman. Kawai ya tashi ce, ai ka ba wani ƙarin bayani. Shi ke dai sai aiki. To don Allah kuma kun ji. Don Allah kuma kun ji. Tunda ya ce haƙƙan haƙƙi ne, kuma kowane haƙƙi sai Allah ya yi tambaya. Duk wanda ya kiyaye haƙƙi ɗaya ya bar biyu, ko ya kiyaye biyu ya bar ɗaya, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ubangijinka yana da haƙƙi, shine haƙƙin farko, saboda dama don shi ka zo duniya. Innal insana li rabbihi lakanud. Kai dama ka zo ne don ka hidima ga Ubangijinka, ka yi ɗawainiya ga Ubangijinka. Haka ka tsaya ka saukar da wannan haƙƙin. Sannan abu na biyu shine wato haƙƙin gangan jikinka. Kar ka ce za ka yi wato ibada duka don haƙƙin Ubangiji, kai kuma ka manta da kanka. Sannan kuma kar ka ce wato za ka yi ta neman duniya, kai kuma baka ci ka ba gangan jikinka ba.
Ko kuma kai ta ɗiba kana ba wasu, kai kuma ka manta da kanka. Don haka gangan jikinka ma yana da haƙƙi. Duk abin da ka samu na abin duniya ka ba kanka, duk abin da ka zo na ibada ka rage lokacin da kuma za ka huta kai ma ka ba kanka, saboda wannan gangan jikin ma yana da haƙƙi a kanka. Sannan kuma wali ahlika alayka haqqa, iyalanka da ka je ka ajiye, da ka zauna single ɗinka da Allah ba zai ɗora maka wannan ba, amma tun da kai aure to wannan matar a cikin lokacinka akwai awoyinta, kuma in baka bayar ba sai Allah ya tambaye ka, haƙƙi ne. Ba za ka je ka gama abubuwanka, ita ta wuni a gida awa 12, kai ka awa 12 a waje, kana dawowa ita kuma ba ta samu awa ɗaya biyu da za ka hira da ita ba, kana dawowa kuma sai ka ɗauki waya ka cinye lokacin ma waya, ka ɗauki wane ne, ka ɗauki duk kana ta yi, ta zo ta kasa ma samun lokacin da za ta yi maka magana saboda tana jin tsoro. Ka je ka ɗebo zafin kai duk na wajen ka ƙare wa 'yan waje, yanzu kuma za ka zo ka ƙare mata da masifa, ka kwanta kai ta bacci kamar gwangwani. A wannan ba yadda ba. Dole ne ka ba iyalinka haƙƙinta. Sannan ƴaƴanka su ma su ɗan samu lokacin da za su ganka. Wani ba zai dawo gida ba sai 11 dare ƴaƴan sun yi bacci. Shi kuma da safe ya fita aiki da sassafe kafin ƴaƴan su tashi, shikenan fa sai weekend kafin su gan shi. An tafi kasuwa, an tafi wane ne, ƴaƴansa ba su gama gane yaya baba yake ne, yaya ba su san ɗabi'unsa da wane ne za su iya koya ba, saboda ba samu ganin shi ba. To irin waɗannan sai ka samu iya ƴaƴansu abin da za su ɗauka na tarbiyya shine a wurin abokansu in sun je waje, ko kuma a wurin masu aikin gidansu, ko a wurin mai gadi. Saboda wanda suke zaune kullum, don ɗan adam kullum yana buƙata wanda zai hira da shi. Idan ya samu babansa to zai ɗauki halin baban, in kuma bai samu babansa ba zai ɗauki halin wani. Sai ka jira ka ga halin waye ɗanka zai ɗauka. Ana fahimta da kyau? Abu Darda ya yi ilimin Ƙur'ani da ya sa bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ɗan Khattab sai ya tura shi a matsayin babban malamin Ƙur'ani a abin nan a Sham. Yana zuwa yana karantar da mutane Ƙur'ani. Shi kuma a zamanin Sayyidina Uthman kuma Muawiya yana gwamna a Sham, sai ya naɗa shi a matsayin alƙali. An gane? Ya naɗa shi a matsayin alƙali. Yana alƙalanci kuma yana karantar da Alƙur'ani. Haka ita yi har Allah ya masa rasuwa, har ya yi wafati. Suka ce shahararre ne wajen karatun Ƙur'ani, zai zo ya zauna yana yin karatu, yana bi sahu-sahu, mutane suna amsawa, yana gyara musu karatu. Haka kowa ya san shi da wannan, ga kuma adalci na alƙalanci. Ya rasu a zamanin Sayyidina Uthman ne, an yi saɓani akan shekara ta nawa, tun da kan 32 har wasu suka ce ma 39 a tsakani. Allah ya ƙara yarda a gare shi da dukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ga Abubakar ya zo rai a ɓace a fusace, da alamar cewa kamar yayi husuma da wani, yana riƙe da izarinsa. Kun san ai kamar yadda muka ce su suna ɗaura izar ne, irin wani abin da suke ɗaura wanda kuke gani 'yan ƙasar Pakistan da 'yan ƙasar Somalia, an gane, da 'yan ƙasar Indonesia da 'yan Malaysia, duk za ku suna ɗaurawa ko? To irin al'adar Larabawa kenan a wancan lokaci, kamar da al'adar Larabawan Yaman a yanzu suke ɗaurawa, da Larabawan Oman da sauransu, sai su ɗaura sai kuma su ɗora jallabiya a kai. To irin wannan izar ɗin irinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, irinsa ne yawanci suke sawa. To Abubakar yana ɗaure da shi, kaga mutum ya riƙe kamar zane ne ai, idan ya ja to zai zama kuma kafafunsa za su kwaye. To sai zama yana riƙe da shi ya ja har gwiwarsa ta fito, kuma yana zuwa da sauri. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma sahibukum faqad ghama. Me ya faru ne aka yi haka? Rigima aka samu tsakanin babba da babba, husuma aka samu tsakanin Abubakar da Umar. Allah ya ƙara yarda a gare su. Manya ne suke faɗa, ka san yara ba sa shiga. Me ya faru? Umar ne ya faɗi wata magana, sai Abubakar ya ce ba daidai ba ne. Sai Umar kuma ransa ya ɓaci, sai ce kai ma ba daidai ba ne, shi ma ce, sai suka fara musu. Sai wannan abun ya sa aka ɗaga jijiyar kowa ransa ya ɓaci. Sai Umar ya yi fushi, kun san Umar ai. Sai ga in ya ci gaba da zama kar abun ba zai yi kyau ba, sai ya tashi sai ya yi gida. Yana zuwa ya buga ƙofa ya rufe.
Shi kuma Abubakar sai nutsuwa ta zo masa, sai ga kai, kamar ni ne fa na yi tsokana, don ni na fara ce masa ba daidai ba ne, haka ni na jawo aka yi husuma, bari in je ba shi haƙuri.